Huɗubar mu ta wannan sati ta 4 ga watan Muharram, watan Allah, wata na ɗaya na shekarar Musulunci, shekarar Sayyidul Wara, hijira Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallama 1443. Muna gode ma Allah da ya kawo rayuwarmu wannan lokaci. Muna addu'a ga wanda aka karɓi rayuwarsu musulmi kan wannan lokaci. Ɗan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau tana magana kan muhimmancin wannan wata ga musulmi. Wannan wata yana cikin watanni masu matuƙar muhimmanci. Annabi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikin Buhari da Muslim, ba mu samu karanta hadisin ba saboda ƙarancin lokaci. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina. Shekarar nan da ya zo hijira ta farko, sai iska Yahudawa suna ta azumta wannan yinin. Sai tambaye sai ce, "Me yasa kuka azumta wanga yini na 10 ga watan Muharram?" Sun ka ce, "Kai, ai muna azumta ta ne saboda farin ciki da godiya ga Allah ya halaka Fir'aunu wannan ranar, la'ananne tsinanne, Allah ya halakar da shi. Murna haka nan Allah ya tsare Annabi Musa da jama'a ta shi sa muka azumta wanga yinin." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sahabbai, "Ai mu mun kai su Musa bisa gare su." Annabi ba sahabbai umarni cewa kowa ya tashi da azumin wannan yinin gobe, kowa ya azumce shi. Wannan yana cikin wanda sa aka sunnanta mana azumta wannan yini na 10 ga Ashura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Ina tsammanin azumta wannan yinin to za a gafarta ma wanda ya shi, wato azumi abin nan shekarar da ta wuce, za a gafarta mutum zunubai ne wanda ya azumci wannan yini." Yan uwa musulmi, abin da aka sunnanta mana mu yi azumin wannan yini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "In Allah kai rayuwata shekara mai zuwa, zan yi azumin 9 ga watan Ashura kuma in yi na 10 ga watan Ashura." Sai ya zan Annabi sallallahu alaihi wasallama rayuwa ta bata kai waccan shekarar da ya guri ba. Don haka an sunnanta in kana da hali ka yi na 9 ga watan, ko ka yi na 10, ko ka yi na 11 ga watan, sai ka haɗa su. Wannan shi abin da aka son mu yi cikin wannan wata na Ashura. Daga cikin abin da aka son mu yi, muna da hali, mu lilwanta ma iyalinmu, mu ƙara inganta musu abinci mai daɗi muna da hali. Shehu Usmanu ya iske ƙasar Hausa, domin kamin Shehu Usmanu ya taho akwai musulunci, sai dai musuluncin ya kumshi al'adu sun ɓadda ma musulunci, sai dai ga baki aka yi ne. To don haka da Shehu ya taho bai karanta wani hadisi ingantacce ba wanda ka nuna cewa a lilwanta ma iyali, amma ya karanta cikin fiqhun Malikiya cewa an so a lilwanta ma iyali wannan yinin, bakin daren nan da wansa hakin nan, ana son a lilwanta ma iyali in mutum na da hali. Amma kada mutum ya ce dole na, saboda akwai su littattafai da suka gabata na 'yan Shi'a, an kawo halolin watan Muharram fiye da wada Annabi bai kawo ba. Sun faɗaɗa shi, sun kawo halololi na ƙarya ciki ne. Mu kuma lokacin kamin Allah ya kawo malaman sunna su wasa mana da kanmu, sai mun ɗauki waɗannan abubuwa kamar ibada ce. In baka yi su ba, kamar ka rasa wani abu cikin ibadarka. Daga ciki akwai cika cikin nan, sai a ce wai duk wanda bai ci da iyali ne ba su ƙoshi har abada. In baka ci su wannan daren ba, to har abada iyalinka ba su ƙoshi. Kuma kai kanka in baka ci ka ƙoshi ba, ka ƙoshi har abada wannan dare. Don haka dole mutum sai zanto har yadda zai bi sai ya ci da kai ne, ya baƙi ciki ne, in ba haka wai sake ƙoshi har abada. Ko malamai na ta wuraren azu suna ko babu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin tatsuniyar da 'yan Shi'a sun haka cikin wanga wata na Muharram, akwai soka zare cikin allura. Sai ka tafi kai saiti da hasken farin wata, sai ka ɗauko zare ga kusa allura, duk ka soka guda ka shiga aljanna. Sai ka ce ruwan da a gidan ga, sai ka soka mai, wane na saka, wane na saka. To duk tatsuniya ta 'yan Shi'a, bai zo cikin ingantaccen littattafai na manzon Allah da na fuqaha'un. Sannan akwai wasu ruwa da aka ɗeba rijiyar Shehu, ana cewa ku sha su an gafarta mai wannan dare. Sai a cika wannan babban mace tana kusa gare mu, Daren nan na Ashura ba mutum duk sai an kwalhe ruwanta saboda bai tabaruki. To wannan duk babu cikin littafai na shehu da sauran littafan magabata. Duk malaman biɗa sun ka cusa cikin addini, malaman Shi'a. Sannan akwai wasu abu da aka yi su 'yan Shi'a aka yi, ana ce mai ma'atama. Tun wannan daren na 9 za ku samu wani makeken hili, kowa shi halartar cikin baƙaƙen tuhahi, kowa ya sa tuhahi baka, mata da maza, kowa an sa an yi ankon duk tuhahi baki kire. Wai wannan kwana ne na baƙin cikin kashe Imamu na Hussein. A kwana wannan yinin a yini ana yi. To sun ka ƙara ma abin inganci can gare su, har abi gari ana yawo wuri-wuri ana nuna damuwa da wasu waƙe-waƙe na cewa ana baƙin ciki ga an kashe Imamu na Hussein. To wannan ba aƙida bace ta ahlus sunna. Aƙida ta sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kayi azumi don koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su 'yan shi'an nan, irin munan Sokoto, irin Birnin Kebbi, irin Zamfara, to babban shehu da suka bauta ma za a tashi a bi ƙasa da nan har a zo garinsu don a yi wannan zaman makoki. Su ko can inda an ka yi su imani da shi'a, su ko jikin suka yanka. Za a ga mutum ya zo da wani ƙaton wata reza ko wani abu ya tsaga ma jiki ne, jini na ɓalala. Wannan wai nuna baƙin ciki ne da an kashe Imamu na Husaini. In baka haka baka yi imani da baka nuna damuwarka ba kenan, ko da Imamu na Husaini nan kai ba ka taimaka a kashe shi. Don haka yanzu ka nuna baƙin ciki, ka hidda ma jikinka jini, ko kuma a hasa wuta sai ta yi garoshi, sai ka zo ka tarwa bisa gare ta, duk ƙahonka sai sun wanke ta da jini, shi ka nuna kana baƙin ciki ga an kashe Imamu na Husaini. To wannan duka aƙida ta da musulunci ya haramta ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko mutuwa an kai, kai ya ga tuhahinka ko kabbage kanka, to baka tare da manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce falaysa minna man ladamal hudud, wanda ya bugi huska tai, ya kece tuhahi ne, annabi ce bai tare da shi. To ina ga wanda ya ƙone jiki ne, ya samu jiki ne wuta, ko ya buga maka ne dutse, ko mutane su kwanta mota ta haye su, duk dai nuna dai baƙin ciki ne. To wannan aƙida bata zo nan ba. Su malaman su na Shi'a nan ba su yi musu wannan fatawa don ba su yarda da ita ba, amma sun yarda da nan ka bi ƙasa zuwa Zaria don ka nuna baƙin cikinka. To duka wannan dai ɗabi'u ne da yake in mutum ya yi su ya aikin banza, bai bi manzon Allah ba, kuma shaidan ya bi. Allah ka tsare mu daga wannan. Babban abin da annabi sunanta mana, mu yi azumma. In kana da hali, ka yi azumin 9 ga wata, ka yi na 10 ga wata, ko ka yi na 10 ga wata, ka yi na 11 ga wata. Wannan shi karantar sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai da ma mu duk wanda taɓa halin manzon Allah, to mu ahlus sunna ba mu so ne, ba mu ƙaunata. Daɗa da bakan magana kai kan musguna musu, ko an ka haɗa kai da kai an kashe su, to kai wajen ahlus sunna ba musulmi kake ba, wajen ahlus sunna kuma kai maƙin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa musulmi, waɗanga watannin guda 12 mu ba su muhimmanci, mu ba su kulawa, don Allah ambace su tun da halicci sama da ƙasa ya waɗanga watanni 12. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan. Allah na haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin wata ƙadiya ta taso lokacin jahiliya. Kowace ƙabila tana da nata wata, kowace ƙabila ta Laraba suna da nasu watanni. To sai Allah raba gardama, an ka ce a faɗa mu duk wanda ya imani da musulunci kan watanni ƙidaddagu inda Allah, waɗanda Allah ya dada su ƙidanye su, to 12 na shine an ka fara da wanga wata. To lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a tabbatar da wanga lissahi ba sai bayan wucewa tai. Sai na Umar, Allah shi ƙara mishi yarda, lokacin halifanci ne, sai ya tara shura nashi ya ce to gaskiya ya kamata mu hidda hijira, mu hidda lisahin da za mu dunga aza lisahin bisa gare ni a shawarar ku. An kai ta kama ganganu, sai ya ce to shi dai yanke hukunci a koma ga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taso manzon Allah daga Makka zuwa nan, to zan kira mu ta fara daga nan, sannan kuma ta fara daga Muharram sai a yi sama. Kuma duk sabai sun ka ittifaki wannan, kuma ya zan duniya ta shi ya zan tauki, ba a ƙara ba a rigewa, daga Muharram zuwa Zulhijja. In mun ka fara muka ce Muharram, Sai mu ce Safar, sai mu ce Rabiul Awwal, sai mu ce Rabiul Akhir, sai mu ce Jumada Awwal, sai mu ce Jumada Akhir, sai mu ce Rajab, sai mu ce Sha'ban, sai mu ce Ramadan, sai mu ce Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Wannan su ne watanni waɗanda Allah ce 12 cikin littafi ne. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Yana da kyau duk lissahinmu da za mu yi mu fara gabatar da su kamin hijirar tura. In za ka rubuta leta, to fara gabatar da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ka gabatar da wadda ka gani an zo da ita ta Yahudawa. Amma yanzu saboda ba albashi muka an sa gare ta ba, sai ka huɗu da musulmi ka ce mai wane yau nawa ga watan musulunci, sai ka ga yana yan dibe dibe. To bari a tambayi akar makalla, akar makallahu, yau nawa ga watan musulunci? Shi ha musulmi na, amma bai san ko nawa ga watan musulunci ba, tunda ba an sa albashi ga watan musulunci. To wannan duka aqida ta ta Yahuda, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Yan uwa musulmi, waɗannan watanni guda 12 da Allah ambata, sahabban manzo Allah sun kai ittifaki ga tsaye da suwa su zama su a harkon ƙida, kuma haka abin yake har duniya ta tashi. Don haka koyaushe muhara da wannan. Don haka watan ganin Muharram wata ne mai matuƙar muhimmanci. Manzon Allah ce mai shaharul lahi na shaharul lahi, ya ce watan Allah fa, ai duk watan nan na Allah na ko, amma sai manzon Allah ambata ce shaharul lahil Muharram, watan Allah mai alharma, shina cikin watannin da aka hana a yaƙi cikinsu. Da Allah ce min ha arba'atun hurum, shina cikin arba'atun hurum. Wato ba Allah ambaci watanni 12, sai ce to akwai wasu huɗu sun kai daraja cikin watannin, an hana a yaƙi ciki, sai an kai muku hari. Lokacin da ana yaƙi tsakaninmu da kafirai ba za a ta yaƙi ba, sai in sun kawo hari, wannan kan daɗa babu lokaci sai a fuskance su. Sannan shi sana Umar ya kawo hujja da hijiran manzon Allah, saboda Allah ambaci hijiran manzon Allah cikin Alƙur'ani: illa tansaruhu faqad nasahu Allah idh akhrajahu allazina kafaru thaniya thnaini idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yace to kun ga tunda Allah ya ambaci hijiran manzon Allah, to mu koma gare ta. Don haka sai an ka azali sahi Annabi sallallahu alaihi wasallama yanzu da tasowa ta Makka zuwa Madina yau shekara 1443. Allah ka samu dace, Allah ka ba mu ikon koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ba mu ikon koyi da sahabbai ne da sun kabe bayanai, Allah ka ba mu ikon koyi da su. Allah, aqidar yan Shi'a da masu koyi da su, Allah ka tsare mu daga aqidar su. Muna yi musu addu'a, Allah ka shirye su, in suna rabon shirya Allah ka shirye su, da sauran duk wanda suke bisa ga bata Allah ka shiryar da su gaba ɗaya, mu kuma Allah ka ƙara mana shari'a. Yan uwa musulmi, akwai ɗaya daga cikin limamanmu ko kuma malamanmu na sunna, shugaban Izala, malaman abin nan, shugaban malamai na ƙungiyar Izala ta da Kamata Sunna da Sabon Birni. Yau Allah ya waye gari da rasuwa ta, ya waye gari yau Allah ya karɓi rai ne. Muna mai addu'a Allah ya gafarta mishi da shi da sauran mamatan mu gaba ɗaya, Allah ka ji kansu gaba ɗaya. Wannan alloba ta zama da abin nan, amai da gudawa, duk ta game garuruwa, Allah ka mana maganinta, Allah kuren yi mana ita, Allah kuren yi mana ita, Allah ka yi mana ita. Waɗanda ta zan sanadin rasa rayukansu, Allah ya karɓi shahadarsu, Allah ka karɓi shahadarsu. Waɗanda a can suna jinya kanta, Allah ka ba su lahiya. Mu kuma da adda sauran lumfashi ba mu kama, Allah ka kare muka tsare mu. Kuma mu anshi shawarwarin masana game da abin da ya shahi wannan alloba. Ana ba da shawara, masana yanayin abin nan suna ba mu shawara. Kakka ce a'a ai kai baka damu ba, to baka yi koyi da karantarsa musulunci ba. Musulunci yana son duk abin da baka sani ba an ka ce ga wani abin yake, to ka karɓi wannan sanin, ka yi aiki da shiya, saboda kowa na ba tashi gudunma a samu ci gaba. To wanda suka karanci wannan hannun suna ba mu shawarwari da za mu yi mai kafa kafa, to kuma Allah shi kare mu gaba ɗaya. Ya wa musulmi, yanayin da ƙasar mu take ciki na tashin hankula ga sunan ko ina, kidnapping da sauransu, Allah ka yaye mana, Allah kuren yi mana, Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.